Alƙur'ani da fatan Allah shi mana muwafaƙa, Allah ka karɓi ayyukanmu, Allah ka gafarta zunubanmu, Allah ka sanya mu cikin ‘yantattu daga kowace irin azaba, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam, bismillah, ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Allahu akbar. To idan ba a manta ba, jiya mun dan fara karanta kissar Sayyidatuna Maryam, wadda ita ce aka ba wannan sura sunanta, kasancewar akwai kissarta a ciki. Mun dan fara kuma a lokaci ya tsaida mu. Za mu ci gaba insha Allah. Mun ji yadda Allah subhanahu wataala ya aika ma Sayyidatuna Maryam mala'ika Jibrilu bayan ta fita gabas da masallacin Qudus ko gabas da gidan da take, tana wanke-wanken abubuwa da ta kammala na al'ada, tana tsaftace jikinta. Allah ya tura mata mala'ika, cewar da ta gan shi ta firgita cewa inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, ina neman tsari da Allah mai suna Ar-Rahman daga sharrinka, in dai kana jin tsoron Allah kar ka zo inda nake. Ya ce a'a, ai ni dan aiken ubangijinki ne, ba cutar da ke na zo in yi ba, dan ya Allah ya aiko ni dan in baki ɗa wanda kuma ɗan kuma tsarkakakke. Ta ce a ya za a yi ɗa ya kasance gare ni, wani ɗan adam mutum bai taɓa shafata ba, ko da aure ko ta wace hanya, kuma walam aku baghiya, ni ba mazinaciya mai mugun aiki ba. To sai ya ce a'a, a yadda kika jin nan dai haka ubangijinki ya ce zai baki ɗa ɗin ba tare da wani namiji ya shafe ki ba, zai baki tsarkakakken ɗa. To a taƙaice saƙon da Allah ya yi wa mala'ika Jibrilu, ya taɓa ko jelar rigarta ko wayar rigarta ya hura, shikenan sai Allah ya kaddara cikin Annabi Isa alaihi salam ya shiga jikin Sayyidatuna Maryam alaihi salam. To daga nan ta ɗauki ciki. To shine za mu ci gaba yanzu. Allah subhanahu wataala ce fahamalatu fantabazat bihi makanan qasiya. Fahamalatu, sai ta ɗauki cikin Annabi Isa alaihi salam. To lokacin da ta ji alamar naƙuda, fantabazat bihi makanan qasiya, sai ta nisanta da shi, ta ɗan ƙaura, ta yi nisa da shi, ta samu wani guri mai nisa da inda mutane suke, ita kaɗai, don ta yi gumurzu da abin da take ji na naƙuda. Fahamalatu fantabazat bihi makanan qasiya. Ga ciki ya samu, ga alamar naƙuda ta fara ji. Allah subhanahu wataala shi ke da hikimar shi. Malamai sun tafi kaman kala biyu. Wasu na ganin a lokacin da cikin ya faru, lokacin kuma haihuwar ta zo ba tare da wani abun nan ba. A wasu kuma na ganin a'a, ta ɗan yi watanni da cikin, ɗan ɗau lokaci kamar yadda aka saba in an ɗau ciki a ɗau lokaci sannan lokacin haihuwar shi yayi. To kowanne ba abin korarren abu ba ne. Allah na iya ɗau cikin yanzu a haife shi yanzu, in kuma ya so yana iya barin shi ya tafi kamar yadda al'ada ta saba, a ɗan ya samu ɗan lokaci sannan haihuwar ta zo. To da lokacin da haihuwar ta zo shine faja a hal makhadu ila jiz'in nakala, sai wannan ciwon haihuwa ɗin, alamun naƙuda da take ji a jikinta, sai ya buƙatar da ita har ya kai ta ila jiz'in nakala, zuwa ga kututturan wani dabino. Dabino ne an sare shi, sai guntun itan ta je gindin shi ta zauna Tana sauraron abin da Allah subhanahu wataala zai yi. Da ta zauna sai take ta tunani na abin da ya faru gare ta, ya zai kasance. Qalat, sai take cewa, ya laitani mittu qabla hadha, ina ma dai a ce na mutu kafin wannan abin ya faru. In na mutum kuma wa kuntu nisiyan, in zama mantaccen abu, mansiyan, wanda ake mantawa da shi, ba ma a tunawa da shi kwata-kwata, ya zama kamar ma ba a yi ni ba. Ina ma haka ta faru kafin a ce wannan abin ya same ni. Saboda tana tunanin yadda ake ganin ta tsarkakakka, tana keɓe, bata taɓa aure ba, amma kuma a ce gashi ta zo ta haifi ɗa, ina ta samo shi? Tana tunanin cece kuce da izayar da za ta same ta idan wannan abun ya bayyana, in ba dan dai Allah subhanahu wataala shi ya kawo abun kuma shi ke maganin abun ba, da akwai tashin hankali. To abin da ka iya faruwa shine ke damunta. Ta ce ina ma a ce ta mutu tun kafin wannan lokacin, bayan ta mutu ma ta zama wani abu da za a manta da shi, ba za a ƙara tunawa da shi ba abada. Kamar dai ka ce ina ma da ba a yi da kwata-kwata. To shikenan, tana cikin wannan Allah ya kawo haihuwa, ta haifi Annabi Isa alaihi salam da ƙudurar Allah subhanahu wata'ala. Daga nan fa fanada.
فناديها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
Wa huzzi.
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Fa kuli.
فكلي واشربي وقري عينا. فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلنكلم اليوم إنسيا.
Allahu akbar. To Allah subhanahu wata'ala ya ce tana cikin wannan ta haifi Annabi Isa, tana ta jimamin abin da ka iya kasancewa. Fanadaha min tahtiha, sai ya kira ta daga ƙarƙashinta. Wa kenan? Shi mala'ika Jibrilu ko kuma shi Annabi Isa, duk zai iya yiwuwa. Akwai ƙira'ar da ake kira fanadaha man tahtaha, wanda ke ƙarƙashinta sai ya kira ta. Mala'ika, ma'ana dai mu ce mala'ika Jibril sai ya kira ta kenan, yana ƙarƙashinta. Sai ya ce mata mai Allah ta hazani, karki baƙin ciki, kwantar da hankalinki. Kad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, Ubangijinki ya sanya miki wata hanyar ruwa ga tana a ƙarƙashinki. Wata hanyar ruwa ce, ƙorama ta datse ma, amma dalilin zuwanta Allah ya ɓuɓɓugar da ruwan ya ci gaba da gudana, ruwan daɗi garau-garau mai kyau a kusa da ita a ƙarƙashinta. Ga ainihin Ubangijinki ya sa miki wani marmaron ruwa mai daɗi ki amfani da shi. Kuma bayan wannan, wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati, ki girgizo ma kanki wannan ita kututturan dabino, wannan kututturan dabinan da an sare shi ke zo gindin shi, to ki girgiza shi. In kika girgiza shi, tasaqat alayki rutaban janiya, ko kuma tusaqit alayhi, da ana karantawa. Wannan itan dabinon zai tashi yanzu ya zubo miki da rutaban, ɗanyen dabino, janiyan kuma nunanne. Eh, zai zo miki da ‘ya'yan dabino ɗanyu kuma nunannu. Ai an fahimci haka ko? Ma'anar ɗanyu ba busassu ba, nunannu kuma ba ɗanyu ba. Eh, nunannu amma kuma ɗanyu wanda ba su, ma'anar ɗanyu wanda ba su bushe ba, ba wanda ba su nuna ba. Nunannu ne amma ɗanyu, irin ruɗaf ɗin nan ko wanda ake talla in lokacin shi yayi ka riƙa cin shi garas garas. To Allah ya sanya ki girgiza wannan icen dabina, zai zubo miki da 'ya'yan dabino wanda sun nuna kuma ba su bushe ba, ruɗaban janiyan kenan. Ga ruwa, ga dabino, me za a yi? Fakuli washrabi wa qarri aina. Ki ci dabinan nan, washrabi, ki sha ruwa, ga yanan ki buƙatar ki, wa qarri ainan, Kwantar da hankali kake, kada wani damuwa ta same ki, wai kin haifi ɗa ba miji, ya za a yi, wa zai ce miki? Duk ki kyala wannan, ki kwantar da hankalinki. Allah ya ce a gaya, Jibril ke gaya mata ta haifi ɗa, ga ruwa, ga dabino, an ce kuma ta kwantar da hankalinta. To haka abin ya faru, ta ci dabinon, ta sha ruwa, ta kwantar da hankalinta, tana jiran me kuma za a ce ta yi, inda duk abun Allah subhanahu wata'ala ke tafiyar da shi. Ita ba ta da wani tunanin ta aidi ya kare, ita ba ta da ta cewa, saboda abin ya zo mata ba bisa tsammani ko bisa yadda take tunanin abin ya iya faruwa ba. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين وقري عينا. Yawwa, to kaga kenan mai wannan yana nuna mana likitoci suna ba mata masu haihuwa shawara wajen amfani da ɗanyen dabinon nan nunanne da kuma ruwa mai kyau da abubuwa. Likitoci na da maganganu a irin wannan, saboda dai ga likitanci ya zo daga Allah kai tsaye. Mace ta baiwa Allah ta haihu, abinda Allah ya fara bata ɗanyen dabino nunanne da ruwa lafiyayye. Kenan wannan akwai maganganu ciki wanda masu harkar ɗibbu za su samu abin faɗaɗawa da yawa. Allah ya mana muwafaqa. Allah subhanahu wataala ce fa in ma tarayinna min al-bashari ahadan, ki ɗau ɗanki ki tafi hankalinki kwance. Fa in ma tarayinna min al-bashari ahadan, in kika ga wani mutum ɗaya daga cikin mutane, kake yadda ki wata magana da shi. In ya nemi magana da ke, faƙuli, ki ce mashi inni nazartu lirrahmani sauman, ni na yi alƙawarin rashin magana, na yi ma Allah alƙawarin ba zan magana ba. Shine sauman. Sauman a nan ba na azumi ba ne, ba azumin ci da sha ba ne. A inni nazartu lirrahmani sauman, ni na yi bakance, wato na yi ma Allah alƙawarin sauman, ba zan yi magana ba. Falan ukallima yawma insiya, saboda haka a yau ba zan magana da kowane mutum ba, na riga na yi alƙawari. Ki nuna mai, sai dai ta nuni ma kawai, ita ta yi alƙawari yau ba za ta yi magana ba. To ya za a yi a gane me ya faru kenan? Allah shi ya san yadda za a yi. Amma dai an ce in wani ya nemi magana da ita, ta nuna mai cewa ta yi ma Allah alƙawarin ba za ta yi magana da kowa ba. Wanda duk ya magana, to Allah yake tambaya, Allah zai ba shi amsa ta hanyar da ya so. To mu je ma.
فأتت به قومها تحمله. قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
Allahu akbar. To, fa'atar bihi qaumaha. Sayyidatuna Maryam alaiha salam sai ta zo wa mutanenta da shi wannan jariri Annabi Isa alaihi salam. Tahmilu, tana ɗauke da shi. Ga Maryam ga jaririn ta rungume. Qalu, sai suka tambaye ta abinda take gudun kenan dama, ya Maryamu, ah ke Maryam, laqad ji'ti shay'an fariya. Lalle kin zo da wani babban al'amari na ban mamaki. Kin zo da wani abu mamaki mai girma. Aka ce ya ukhta Haruna, ya ke ƴan uwa Haruna a wajen nagarta da salaha, duk garin nan ba wanda ake haɗa ki da shi a wajen nagarta sai Haruna. Wani Haruna ne, ba Harunan Musa ba. Tsakanin wannan Harunan da Harunan Musa ya kai shekara 1000. Ba Harunan Musa ba ne. Wani Haruna dai, wani mutumin kirki wanda an tashi buga misalin nagarta a garin shi ake kawowa. To ita kuma Maryam taso wata ba wanda ake haɗa ta da irin nagarta irin tashi sai wannan Haruna. Ya ukuta Haruna, ko kuma ta yi ɗan uwa ne nata ma na kusa kusa. Ya ki ya uwa Haruna a wajen nagarta da kyan ɗabi'a.
Me ya aka yi haka ta faru? Ma kana abuki imra'a sau, babanki ba mutumin banza ba ne. Imran babban limami ne kuma na Allah wanda yake mutumin kirki. Ya aka yi ke kika zama haka? Kuma wa ma kanat ummuki bagiya, mahaifiyarki kuma ba a santa da mugun aiki ba, ba ko ki ba mahaifiyarki ba mazinaciya ba ce. Ina kika samu wannan ɗabi'a a ce ga ki da ɗa kina budurwa ba tare da an miki aure ba? Ya aka yi haka? Kin zo da babban al'amari. Abinda dama take tunanin a tuhume ta ya za ta ce, to Allah ya ce ta yi shiru, an hutar da ita. Eh, abinda take tsoron an tambaye ta ba ta da amsa, to ta yi shiru, ba ita za ta ba da amsa ba, wanda ya kawo abin zai ba da amsa. Fa asharat ilayhi.
فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟
Allahu akbar. Fa asharat ilaihi, sai ta yi musu nuni zuwa ga jariri. Ta nuna Annabi Isa, ta ce ga yanan, kamar ga yanan, ku tambaye shi yadda aka yi, shi zai ba ku labari. Sai suka kamar tana musu izgili. Ƙalu, suka ce haba, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? Ya za a yi mai magana da wanda yake ƙaramin yaro jariri a cikin tawul na jego yana ana ɗauke da shi, a haife shi yau a rungumo shi, kuma ki ce wai ku tambaye shi, ya za a mai magana da shi? Ta shi zai yi magana insha Allah.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصيني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Allahu akbar. To, Annabi Isa zai ba su amsa da kanshi. Suka ce ya za a yi magana da jariri yana ɗauke a tawul na goyo, yau aka haife shi, ki ce mai magana da shi, ya za a yi haka? To sai Allah ya ce shi ya yi musu magana. Qala, sai jariri Annabi Isa alaihi salam sai ya ce musu inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Aji da kyau, bai ce ni dan Allah ba ne, bai ce ni na ukun alloli ba ne, yawa bai ce ni abokin tarayya Allah ba ne, ni bawan Allah ne. Kuma bayan ina bawan Allah, ataniyar kitaba, Allah ya ma bani littafi na Injila, zan zo muku da littafi bayan Attaura ta wuce. Waje alani nabiya, kuma ya sanya ni ni annabin Allah ne. Da kuke gani na yau a tsumman jegon nan, yau Allah ya sanya ni ni annabi ne. Kuma waje alani mubarakan, Allah ya sanya ni ni mai albarka ne. Aina ma kuntu, duk inda nake. Ashe akwai bayan Allah masu albarka kenan ko? Waje alani mubarakan, Allah ya sanya ni ni mai albarka ne duk inda nake. Ashe akwai mutane, albarka ta Allah ce ko? Amma akwai bayan Allah masu albarka, akwai gurare masu albarka, akwai abubuwa masu albarka. Kan karatu fahimta ne. Wasu garin nuna wai tauhidin Allah sai kuma su je su nemi Allah shirka, suna ɓanna. Akwai wani da aka zo gurin shi yake ce wai shi bai da albarka, wai shi bai da albarka. To kaga bai da ita kenan. To amma ba wannan ne yake da muni ba. Wani shi wai a fahimta shi wai ana neman albarka annabi, wai shi ya buɗe baki wai ce wai annabi bai da ita. Ko kuma malami ne kuma yana karanta Alƙur'ani, wai ya buɗe baki ya ce wai annabi bai da albarka, ai albarka ta Allah ce. To akwai wani mai wani abu ba Allah ba? To amma ya ba da ko? Ga Annabi Isa da kan yana to wa ajaza waje ala ne mubarakan, ya sanya ni mai albarka wanda aka yi ma albarka.
Albarkar ta Allah ce. To amma in yema wani fa, sai ya zama mai albarka. In yema guri, sai gurin ya zama mai albarka. In yema wani abu, sai abin ya zama mai albarka. Akwai abubuwa da yawa. Allah, Alƙur'ani albarka gare. Itaciyar zaitun tana da albarka. Duk ga yana Allah ya faɗi abubuwa masu albarka. Akwai bayan Allah masu albarka, maza da mata. To da ke karatu fahimta ne, fahimtar wani tashi sai ta shiga daji ta kama iska, kuma yana tsammanin wai shi daidai yake. Allah ya kiyaye mu da wahabi. Allah ka raba mu da wahabi, ka ƙara mana fahimta mai kyau. Alfan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waja'alani mubarakan, Allah ya sanya ni mai albarka ne, aina ma kuntu, duk inda nake. Bayan wannan kuma, wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Allah ya hore da yin sallah da yin zakka matuƙar ina raye. Ya hore in yi sallah, in yi zakka matuƙar ina raye. Ina masoya Annabi Isa, Yesu Kiristin, Jesus, ina masoyan shi? Masoya Annabi Isa na gaskiya suna sallah, suna zakka. Eh, suna sallah. In dai kai mabiyin Annabi Isa ne, dole ka zo kai sallah, ka yi zakka irin yadda Allah ya ce. Kun ji, kaji tun ran da aka haifa ya ce wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Abin mamaki, mun shafiyar da Kiristoci manya-manya wanda sun je Jerusalem. Da yawa wasu wannan abin na sa su musulunta. Sai sun je Jerusalem inda Fafaroma yake, sai su ga har shi kanshi Fafaroman da wasu manya-manyan fada suna yin alwala kuma suna yin sallah. Ah, mutum ya dawo ya ce, "Ah, to mu muna nan muna ta faɗa da masu sallah, kuma mun je makoran inda muke takama, kuma mun tadda ana alwala kuma ana sallah. Ya abin nan yake ne?" Da yawa wasu suna musulunta saboda haka. Saboda ai inda mutum na da cikakken ilimin Bible, ba jahili ba ne, ba buɗowa ke a karanta mai inda aka ga dama ba, ya san Bible ɗin da kyau, to ya tabbatar musulunci gaskiya ne. Kuma ya tabbatar Bible yana tura shi ne ya zo ya musulunta, ya yarda da Annabi Muhammad, ya yarda da Alƙur'ani. Sai dai ɗayan wasu abubuwa ya hana shi zuwa ya musulunta, ko dai ya samu duniya bai son ta suɓuce, ko yana tsoron in ya musulunta wani bala'i zai biyo bayan na duniya, ko kuma Allah dai bai rubuta mai rabon ya yi imani ba. Wannan kawai shi zai hana mutumin da ke da ilimin Bible mai kyau ya kasa zuwa ya yarda da Alƙur'ani, ya yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ya fa san gaskiya ne, ya san gaskiya ne a ilimance, a hankalce, sai dai wasu abubuwa su hana shi ya zo ya. To Annabi Isa alaihi salam, ba annabin da Allah ya aiko wanda addinin shi ba sallah ce, babu. Eh, babu. Sai dai sallar ta zama kowa da irin wanda Allah ya ce subhanahu wataala ya yi. Aqida duk ɗaya ce ta annabawa, tun daga kan Annabi Adam alaihi salam har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqidar musulunci ɗaya ce, kan abu ɗaya suke kira: ana ibudullah ma lakum min ilahin ghairuhu fattaqullaha wa adi'un. A kaɗaita Allah, a bauta mai, a kyala komai, a bi manzanni, a bi dokokin Allah. Shari'a ce kowane manzo da irin tashi. Likullin ja'alna minkum shari'atan wa minhaja. Kowa akwai irin shari'ar da aka ce yayi saboda yanayin irin lokacin shi. Amma aqida, kaɗaita Allah, yadda da duk al'amura na imani, abu ɗaya ne. To saboda haka, in dai mutum ya karanta Bible ɗin da kyau kuma Allah ya haskaka mai, to dole zai zo ya musulunta. Ko bai musulunta ba, ya san musulunci gaskiya ne, sai dai wani abu ya dabaibaye shi ya hana shi tahowa. Allah ya kwance musu duk dabaibaye, mu zo mu rungumi addinin Allah baki ɗaya. Eh, mu rungumi addinin Allah baki ɗaya. Dan mu Annabi Isa alaihi salam, a ka'idar musulunci, wanda ya soki Annabi Isa ko yana kai ya yi ridda, in akwai hukumar musulunci kashe shi za a yi, saboda ya ci mutunci Annabi Isa alaihi salam. Wanda ya zagi Bible, a jima da kyau, kada ka jada cewa Bible, Bible, ka ɗauka wai wani littafi ne can daban. Wanda ya zagi Bible a musulunci daidai yake da wanda ya zagi Alƙur'ani. Yadda za a hukunta wanda ya wulakanta Alƙur'ani, haka za a hukunta wanda ya wulakanta Bible. Saboda Bible shine Injila, littafin da Allah ya ba Annabi Isa alaihi salam. Attaura ta Annabi Isa. In kaji sun ce tsohon alkawari, suna nihin Attaura. In kaji an ce sabon alkawari, to suna nihin Injila. Su Kiristoci mutanen Annabi Isa sun yadda da Attaura da Annabi Musa, amma su kuma Yahudawa ba su yadda da Annabi Isa ba, ba su yadda da Injila ba. Bilhassil ma su suna tuhumar Yahudawa, suna tuhumar ma wannan duk hujjojin da Allah ya bada, Yahudawa ba su gamsu ba, suna tuhumar Annabi Isa, su a gurinsu ba ma ɗan halal ba ne gurin Yahudawa. Allah ya kiyaye. To kun ji dai masoya Yesu, Annabi Isa alaihi salam, ga abin da yake cewa: wa ausani bis salati waz zakati. Allah ya mun wasiya, wato ya mun umarni mai ƙarfi da cewa in kula da sallah, in kula da in yi sallah, in yi zakka. Kenan duk inda Allah zai ce ai sallah, sai ya ce ai zakka, ko a cikin Alƙur'ani sallah zakka, sallah zakka. Kenan wanda ke sallah kuma Allah ya bashi dukiyar da zai zakka kuma bai yi, kenan da wuya sallar ta amfane shi. Saboda haka ai hattara, ai hattara manoman ƙasanmu. Kuna nan lunguna masu yin buhu 1000, buhu 2000, 3000, har 10,000, duk suna nan cikin lunguna, amma ba a sanin ina suke kai zakkarsu. Da yawa ba su yi. Wallahi mutum bala'i yake ja ma kanshi, bala'i. Sai ka je lahira za ka gane ka ja ma kanka bala'i. To wallahi a gyara tun kafin a je. Da wanda Allah ya ba kowace irin dukiya, da masu dabbobi da yawa, duk ba ga bala'o'in nan ba Allah na turo mana yanzu, dabbobin ma ba su a a tara a ƙin zakar da Allah ya ce a yi. Kana sallah amma baka zakka, kana takawa da ƙafa ɗaya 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 ka ɗage ta, dole ka tuntsire. Allah ya kiyaye mu. Da masu tarin dukiyoyi na kuɗi, saboda kuɗin yayi yawa mutum ya ga in ya lissafa bai iya fidda zakka. To riƙe, riƙe kai ta cin bala'i, za ka gane kuranka in ka je inda za ka gani. Allah ya ba mu ikon gyarawa, Allah ya kiyaye. Wa usani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati. Kuma ya ce Allah ya sanya ni barran ne, ni mai biyayya ne, mai kyautatawa ne, bi walidati, ga mahaifiyata. Dan ba zai ce mahaifana ba, bai da mahaifi sai mahaifiya. Kudura ce ta Allah. Allah ya yi guda uku, kowanne abun mamaki. Aka yi Annabi Adamu ba uwa ba, shi Annabi Adamu ba uwa ba uba. Haka nan kawai Allah ya mulmula yunƙu, ya tsara shi, ya ce ya hura mai, ya fesa mai hasken ruhi, kawai ya zama Adamu. Shikenan. Da aka tashi yin mace, sai aka ɗebi jikin Adamu aka yi macen Hawwa'u. Kaga kenan ita Hawwa'u tana da uba amma ba ta da uwa. To yau gashi kuma an yi wani mai uwa ba uwa. Allah ya yi mai uwa ba uba, ya yi mai uba ba uwa, ya yi wanda ba uwa ba uba. Wanda Allah ya nuna maka cewa wannan tsarin da ya yi hikimar shi ce, sai namiji ya haɗu da mace, sai an yi kaza, an yi kaza, an samu ciki, an rainai wata kaza da kaza, an zo an haihu, an yi kaza. Hikima ce Allah ya tsara abin shi. Amma ba dole ba ne. Ina iya samar da mutum ta hanyar duk da ya ga dama, ba sai ta wannan hanyar ba. Amma hikima Allah shi ce ta gudana, haka yake son ya tsara, kawai ya tsara. Amma zai iya samar da komai ta hanyar da ya so, ba sai ta hanyar da kake ganin nan aka saba samu ba. Dan ya nuna mana cikar ƙudurar shi subhanahu wata'ala. Wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Kuma ni Allah bai sanya ni kangararre mai girman kai ba, shaqiyyan, wanda yake mara rabo, wanda zai ta saba ma Allah ya je ya shiga wuta. Allah bai yi ni haka ba, yayi ni tsarkakakke na da ni. Annabi Isa alaihi salam ke faɗin wannan magana ranar da aka haife shi. Wala mai ja'alni jabbaran shaqiyya. Sannan kuma wassalamu alayya, amincin Allah tabbatacce ya tabbata gare ni.
Yawma wulidtu, ranar da aka haife ni, yau ɗin nan da aka haife ni ina cikin amincin Allah, ba abin da zai same ni na abin ki. Wa yawma amutu, ranar da zan mutu ma ina cikin amincin Allah, duk ranar firgicin da ake samu na ranar mutuwa da tashin hankali ba ruwana da shi, ina cikin aminci. Sannan kuma wa yawma ub'athu hayya, da ranar da za a tashe ni ranar kiyama, a tashe ni in zama rayayye, ina cikin amincin Allah ya tabbata gare ni. Saboda haka ba wani tashin hankali gare ni, ba baƙin ciki, ba mummunan abu tare da ni. Ranar haihuwata da ranar mutuwata da ranar tashi na ranar kiyama, haka Allah ya yi ni. Tawai mu ba su hayya, ka gani? To saboda haka Annabi Isa alaihi salam, kun ji yadda haihuwar shi ta kasance. Cewa ɗan Allah ne ƙarya ne, ba ɗan Allah ba ne. Adamu ma bai zama ɗan Allah ba, shi da bai ma da uwan. In ka ce bai da uba, to waye uban shi? To Adamu bai ma da uwar, shi kuma sai ka nemo uwar sannan ka nemo uban. In ka ce haka. Allah ya ce ruhi ne shi Annabi Isa, ruhi ne daga Allah. Wa kalimatuhu ne alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Kalma ce da ya jefa ta zuwa ga Maryam, shi ita ce kun fa yakun. Ruhi ne daga Allah. To wannan yana rudar wasu ce to ai ba dan Allah ba, Allah ya ce ruhi ne daga Allah ba. To ai ba komai ma ai daga Allah yake ko? Yawwa, komai ma daga Allah yake. Allah ya ce ya halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, dukansu jami'an minhu, dukansu daga Allah ne. In Annabi Isa ka ce tunda an ce ruhun minhu ya zama ɗan Allah, to sama da ƙasa ma halitta ce daga Allah ya ce ko? Saboda haka cewa wa ruhun minhu bai nuna cewa wai Annabi Isa ɗan Allah ba ne. Ma'ana dai Allah subhanahu wataala ya halicce shi da kalmar ƙudurar shi ta kun fa yakun kawai shine. Muna fata Allah ya ƙara haskaka zukatanmu, ya haskaka zukatan wanda suke cikin duhu su gane abin da Allah subhanahu wataala ke gaya mana. Na'am.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Wa anna Allah.
وأن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Allahu akbar. To Allah subhanahu wataala ce zalika Isa ibn Maryam. To wannan da kuka ji wanda aka haifa ɗin nan, dan nan da Maryam ta haifa shine fa Annabi Isa dan Maryam. Duk inda aka bari sai a ce dan Maryam, ba za a ce dan Allah ba, ba dan Allah ba ne, dan Maryam ne. Ko ba dan Allah ba, dan Maryam. Shine qaulul haqqil ladhi fihi yamtaru, shine kalmar nan ta gaskiya wadda Yahudawa da Nasara yamtaruna suke jayayya a cikin shi. Wasu ce shine Allah, wasu ce dan Allah, wasu ce na ukun alloli ko suna ta jayayya iri-iri. Su Yahudawa kuma sai su ba su ma yadda ma wai annabi ba ne ma, a ba ma wai annabi ba, su ma yadda shi dan halal ba ne ma, suna mai kallon ɗan da aka samu ba ta hanya aure. A'udhu billahi. Haka Yahudawa ke kallon Annabi Isa alaihi salam. Su sun tauye darajar shi ta kai su ga hallaka. Su kuma Nasara sun ɗaga darajar shi ta yi ta wuce inda take har sun kai ga hallaka. Su kuma sun ce mai Allah, ai ka da ka ce ma wani ɗan Allah ka hallaka, da ka ce ma wani Allah ba Allah ba ka hallaka, da ka ce ma Allah ba ɗaya ba ne ka hallaka. Ka gani? To Allah ya ƙara mana imani. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin, bayyuwa Allah ya riƙi ɗa, bayyuwa Allah ya riƙi ɗa. Subhana, tsarki ya tabbata ga Allah da a ce yana da ɗa. Allah me zai ci da ɗa? Me ake yi da ɗa ne? Annabi Zakariya jiya mun karanta kisan shi ko? Ya roƙi Allah ya bashi ɗa.
Saboda yana da buƙata, ya faɗi dalilin shi. Yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, ko ya gaje ni, ya gaji abin sirrin da ke cikin gidan Annabi Yaqub, shine annabta. Me yasa ya roƙi a bashi ɗa? Saboda ya san zai mutu, zai bar abubuwan da yake yi, yana buƙatar in ya mutu a ci gaba, in ba mai ci gaba za a bari. To Allah zai mutu? To tunda ba zai mutu ba, yana neman magaji? Baya neman magaji. Ko kuma kana buƙatar ɗa, in ka tsufa ka kasa abin da kake yi da yanzu ka kasa, shi yana da ƙarfi sai ya taimake ka ya yi maka ko ya taya ka kuyi ko? To Allah na gajiyawa? Allah na tsufa? To me za a yi mai? Ba abin da yake kasa balle wani ya taimakai. Bai mutuwa balle a gaje shi, bai tsufa balle a tallabe shi. To me zai ci da ɗa? Shi kaɗai ne ƙwallon ƙwal, la shi wahdahu la sharika la, subhanahu wa ta'ala. To saboda haka ma kana lillahi an yattakhidha min waladin, bayyo ga Allah a ce Allah ya riƙe ɗa, ba abin da zai ci da ɗa. Allah ya wadatu ga barin wannan. Subhana, tsarki ya tabbata ga Allah. In ma wani abu Allah yake so ya yi, iza qada amran, in Allah ya nufin ya hukunta wani al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fa ka, sai Allah ya ce ba abun zamo kawai ya zamo. Kai malamai suka ce kun fa yakunu ma an faɗi ne yadda hankalinmu zai ɗauka, amma Allah ya ce ko ta kun, ai da ya ne samar da abu kawai ya samu, ba wai ya ce to kun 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 zai ta cewa a an kwatan an faɗi kunnin da yadda hankalinka zai ɗauka. Da Allah ya so ya abu kawai sai abun ya yi. Kai ma yanzu ko kai ma ƙudurar da Allah ya baka, ai ba sai ka yi magana ba. Bari mu ba ku misali, ba Allah ya baka ido ba, kana iya kallon inda kake so. To yanzu inda kake so kawai ga ka ce ido kalli nan, ido kalli nan, ido kalluwa ne, ido kalluwa ne, sai ka ce haka? Allah ya baka dama kawai da kana so ka kalli malam wani sai ka kalli, kana so kalli alaran ma sai ka kalli, kana so ka kalli kawai ga sai kawai ga, ko ba sai ka ce ido wai gona, ido kallo nan, ido ya zama wani aiki daban. Ai da ka tashi kalla kawai sai inda kake zaune sai ka wurga shi sai ka wurga shi can, saboda Allah ya baka iko. To ikon Allah ya wuce haka, da ya yi niyyar samun abu kawai sai abin ya samu. Shine fa inna ma yaqulu kun fayakun. Wa anna Allah rabbi wa rabbukum fa'buduhu. Lalle Allah nan guda ɗaya shine ubangiji na, shine ubangijin ku, ku bayan Allah duka, ba wani Allah da ba shi ba. Fa'buduhu, ku bauta ma Allah shi kadai. Hadha siratun mustaqim. Bauta ma Allah shi kadai, wannan shine tafarki madaidaici wanda kullum muke roƙon Allah ya shiryar da mu kanshi. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. In ka zo wajen sallah, in ka zo wajen kara, Allah zai dora mu kan tafarki madaidaici. To menene tafarki madaidaici? Rabbi wa rabbukum fa'budu, abota ma Allah shi kadai. To shine siratun, hadha siratun mustaqim. Allah ya mana muwafaqa. Waɗanda suke cewa Annabi Isa dan Allah ne ko shi Allah ne, Allah ya gaya mana ran da za a yi ranar lahira. In an je Allah da yake adalin sarki ne zai kira Annabi Isa, Annabi Isa zo, ga mutanenka sun ce suna bauta maka, suna bauta ma mahaifiyarka. Ya Isa ibn Maryama, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Yanzu kai ne ka je ka ce ma mutane ku riƙe ni da ni da mahaifiyata abubuwan bauta ba Allah ba? Annabi Isa ce, zai ce subhanak, sarki ya tabbata gare ka Ubangiji, ma ya kulu li ana qula ma laysa li bi haqqin, ba zai yiwu in je in faɗi abin da ba gaskiya ba bayan ka aike ni. Kuma Allah ya ba wani boyen abu ba ne, in kuntu qultuhu faqad alimta, in na faɗi ka sani, in ban faɗi ba ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi, ka san duk abin da ke har cikin zuciyata, ban san abin da ke ɓoye a zatinka ba ya Ubangiji. Ni dai abin da na sani, ma qultu lahum illa ma amartani bi, ni ban ce musu komai ba, ban ce ma nasara komai ba, sai abin da ka hore ni da shi. Me ka hore ni da shi? An ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr.
Anubudullaha rabbi wa rabbakum. Shine abin da na gaya musu kenan, ku bauta ma Allah guda ɗaya, ubangiji na ubangijin. Ban ce su bauta ma kowa ba. Kuma kuntu alaihim shahidan ma dumtu, sanda ina tare da su Allah ina mai shaida ne, na san abin da ake yi. Amma kullum ma tawaffaita ni kuntu antar raqibu alaihim, yayin da ka ɗauke ni Allah na baro su, kuma ai kai ne mai sa ido a kansu, kai ka san me suka yi. Wa anta ala kulli shay'in shahid. Ni dai aikin da ka sa ni na yi, in tu'azibhum fa innahum ibaduk, in kai musu azaba kan abin da suka yi bayan ka ne. Wa in taghfir lahum, Allah in kuma ka ga musu gafara, fa innaka antal aziz, kai mabuwayi ne, ba mai cewa dan me mutane za su saba maka kai musu rahama, ba wanda ya isa. Ni dai Allah ka san abin da na yi, ni na kuɓuta. Ba shikenan ba? Annabi Isa ya kuɓuta. Kai da kace mai dan Allah, za ku karata kai da Allah. Da kace mai Allah ne, da kace mai na ukun alloli ne, to tsakaninka da Allah za ka ga abin da kai. Allah ya kiyaye. Kun ji Annabi Isa alaihi salam. To haka duk wani bawa na Allah wanda ya yi aikin Allah bayan ya tahi, saboda son shi da ganin girman shi da kambama shi aka ce Allah ne, to ba ruwan wannan dan bawan Allah. Kai da ka kirkira, kai bala'in zai cinye. Ba yanzu ana cewa wasu mahaukata ko akwai wanda suka taba ce masa Sayyidina Ali Allah ne a tarihi. Akwai Uzairu bawan Allah, Yahudawa sun ce shi ma Allah ne saboda sun ga ya ba su abin mamaki yana karanta Taura da ka bayan shekara da shekaru. To idan wani yanzu ya zo, wani babban shehi, wani babban jagora, bayan ya tahi wasu 'yan iska suna cewa shi Allah ne, ina ruwan shi? Ba kansu suke jama bala'i ba? To saboda haka waɗannan takadarai zindiƙai wanda suke cewa Shehu Ibrahim Allah ne, Allah ne, Allah ne, suna ba shi sifofin Allah, in sun tashi roƙo su roƙai kamar suna roƙon Allah, in an magana su ce shi ma Allah ne, shehu wani ma Allah ne, ba muna jin su ba? Ba wanda ya koya musu, su suka kirkira da shaidanan su suka kirkira musu. Suna da shehunan su masu irin wannan manufar. Ba ruwan Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya yi kira zuwa ga Allah, ya yada tauhidin Allah, ya yada soyayyar manzon Allah, ya yi kira a bi sunnan manzon Allah, ya yada askarai na ɗariƙar Shehu Tijjani waɗanda za a yi su a sadu da Allah lami lafiya, a rabu da zunubi. Ya koma ga Allah. Muna fatan yana gidan rahama tare da manzon rahama. In wani takadari yanzu ya zo ce shehu Allah ne, shehu wane ne, bala'i kai kake ja ma kanka bala'i. Tun da dai nasara ba su cutar da Annabi Isa da suka ce mai dan Allah ko Allah ko na ukun alloli ba, duk tsiyarka ba abin da za ka cutar da Shehu Ibrahim da shi. In ma ba Shehu Ibrahim ba, in ma kana da wani shehin ka ce shi ne Allah, ka je kai ta iskancinka, ba abin da za ka cutar da shi, kai za ka cutar da kanka. Ka je lahira ka ga bala'in da za ka faɗa. Saboda haka in mutum zai gyara duk abin da mutum ya kan shi yake mawa. In ka ji ana wa'azi ka bar kaza, ka bar kaza, taimakon ka ake ka gyara. Kada Allah ya sa ka gyara, ka je lahira a haka ka gani bala'in da zaka tunkara. Zaka tunkara ma wani bala'in ne ba kanka ba. Man amila salihan fali nafsihi, man asa'a To an ce ka gyara, kana ta zumbure zumburen baki, wai kai oh, ba a san Allah ba, kai ka san Allah, ba a san hakika ba.
عليها.
To ka je kai iskancin ka gani, je kai ta iskancin. Allah na nan kai yana ganin ka. Ba kuma ba wanda za a ce a jawo wani a haɗa ka da shi ko ka yi ɓanna, kai kaɗai za a kama. Allah ya kiyaye mu. Mu je malam.
فاختلف الأحزاب من بينهم. فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ce to Annabi Isa alaihi salam ga aikin da ya ga yadda ta kasance. Amma fahtalafa al-ahzabu min baini, sai kuma tawagan jama'a daban-daban suka saba a tsakaninsu bayan wucewa Annabi Isa. Wasu ce dan Allah ne, wasu ce Allah ne, wasu ce na ukun alloli ne. Yahudawa su ce ba ma dan halal ba ne, shi ba annabi ba ne, ba za su bi shi ba. Abin da ya faru kenan.
Fakhtalafa al-ahzab mene sun saba, kowa ya kwashi inda ya kwasa, kowa shaidanin shi ya rudai ya tsara abin da ya tsara yana ta tafiya a kai. To Allah ya ce fawailul lil ladina kafaru min mashhad yawmin azim. Tsananin azaba ya tabbata ga waɗanda suka kafirce ma Allah, suka yi abin da ba abin da annabawan suka zo musu da shi ba, ba abin da malamai na gaskiya suka ɗora su a kai ba, suka je suka yi abin da suka ga dama na kafirci. Tsananin azaba ya tabbata kan gare su min mashhad yawmin azim, daga halartar ranan nan wadda suke radda za a yi taron nan na rana mai girma, ranar kiyama. To wanda duk ya bujire ma Allah ranan zai ɗanɗana kuɗin shi. Fawailul lahu. Allah ya kiyaye mu. Asmi bi.
أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا. لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
Allahu akbar. Allah ya ce asmi bihim wa absir yawma yatuna. A nan duniya an ana ce ma makiya Allah su zo su ji gaskiya su yarda da ita, sai su nuna kamar ba su ji. An zo an ce su zo a nuna musu gaskiya su bi ta, sai su ce a'a ba za su zo ba, sai su nuna kamar ba su ganin ta a nan duniya kenan. To in an je lahira Allah ce asmi bihim wa absir, ba wanda ya fi su ji, ba wanda ya fi su ganin gaskiya ranar da za su zo wajen, ba wanda ya fi su jin abin da yake na gaskiya, ba wanda ya fi su ganin abin da yake na gaskiya. Za ma su ce sun gani sun yadda ranar da suka zo wajen mu ranar kiyama ba. To amma ranar da jin kuma ba zai amfani ba, ganin kuma ba zai amfani ba. Lakin zalimuna yawma fi dalalin mubin. Amma su azzalimai wanda suka kangare ma Allah a yau nan ranar a nan duniya, fi dalalin mubin, suna cikin bata mabayyani. An ce ku zo ku ga gaskiya, ya su nuna kamar ba su gani. Ku zo ku saurari gaskiya kamar ba su ji, su nuna kamar ba su ji. To amma an je ranar kiyama sun fi kowa ganewa, sun fi kowa ji, sun fi kowa gani na gaskiya. To sai dai ganewar da jin da ganin ba zai amfane su ba. Lokaci ya ƙure, lokacin imani ya wuce. Allah ya kiyaye mu. Allah ka ƙara mana imani tun ba mu je inda ba zai amfani ba. Na'am.
وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
Allah subhanahu wata'ala ce wa anzirhum, ya Rasulullah ka gargaɗi bayina, kai musu gargaɗin yawmal hasarati, ranar takaici, ranar nadama, ita ce ranar kiyama. Iz qudiya al'amru, yayin da aka gama al'amari, aka gama hukunci, dan aljanna ya san zai tai aljanna, dan wuta ya san zai tai wuta, kowa ya ga abin da yayi. To kai musu gargaɗin zuwan wannan ranar, ranar takaici ce, ranar nadama ce. Me yasa aka kira ta yawmal hasara? Wanda duk ya mugun aiki sai yayi nadama. Me yasa da an sani bai yi ba? Wanda ya aikin alherin ma sai yayi nadama. Nadamar da zai yi, in kai abu guda ɗaya kaga irin sakamakon shi sai ka ce wai, ka ce ji zatsa ina ai da na zan haka ai da 10 ne. In ka yi 10, in ka ga sakamakon 10 sai ka ce wai ka da na sani da 100 na yi. Kaga kai shi wanda ya aikin alheri nadamar da zai yi, me yasa bai saki jiki yayi da yawa ba? In nafila kake tashi kai raka'a biyu ko huɗu cikin dare, kaga alherin da Allah zai baka, sai ka ce kai ina ma raka'a 100 na riƙa yi. Ko haka ba? In karatun Alkur'ani kake kullum izu 2 izu 3, ka ce kaga an kaga alkhairin sai ka ce kai kai kai, to ina ma izu 10 10 na riƙa yi, tunda dai na iya karatun Qur'anin nan lafiya lau. Idan salatin annabi kake kaza ko hailala ko wani tasbihi, in ka ga abin da ka tara alherin da Allah zai baka, ya ce kai ya ai da na sani da wuni nike ma ina yin wannan, ba wai dan ƙirga zan ina yin yan ƙwayoyi ba. Takaicin wanda ya aikin alheri kenan. In wata dukiya gare ka, ana cewa ɗan kawo gudunmawa da Allah, ana ɗan matsawa, ana ɗan matsawa, kana ɗan iyago 5,000, 10, 20, 50, 100 kana badawa. In ka ga ɗan wannan abin da kake daurewa kana yagawa, to idan Allah ya baka sakamakon sai ka ji cewa kai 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 kai, yo ai kai da ka san haka ma duk bata ba kama bar dukiyoyin da ka baro a duniya ba, duk da irin wannan aikin kai ta yi da su, Dan ka zo lahira a mamaye ka da sakamako. Amma da yake mutum ba gani ba, he ta ganin kamar to ya dai son gaskiya ne, amma dai kuma dai yana son abun shi dai, sai ya ta dan dai kyakke ga dai shi dan na dan taitayawa dai. In Allah ya ci da mutum sai ya dan tsinkulo dai ya wani abu. To Allah ya ba mu dacewa. To Allah ya ce ai mana gargaɗi, ranar nadama na nan zuwa. Mai yin mugun aiki ya maza maza ya bari tun kan yi nadama. Wanda ke aikin alheri kaɗan ya maza ya ƙara ya yi da yawa, yadda ba zai nadama ina ma ya yi da yawa ba. Iz qudiya al'amru, yayin da aka hukunta al'amari aka gama, dan wuta zai tai wuta, dan aljanna zai tai aljanna. Wa hum fi ghaflatin, su kuwa suna cikin rafkana mutane a nan duniya. Hum la yu'minun, ba su yi imani ba, kafirai suna cikin rafkana da wannan ranar da za ta zo, ranar nadama. Marasa imani sun rafkana gabarinta, ba su yi imani ba, gani suke ma kaman ba za ta zo ba. To kai musu gargaɗi, tana nan zuwa ba fashi. Na'am.
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Allahu akbar. Ka gaya musu ya Rasulullah, duk wani abu da suke tarawa, da gine-ginen da suke, da dukiyar da suke tarawa, da ayyukan da suke, komai, inna wannan ya mutu ya bar mu wannan gado, ko wannan ya mutu ya bar mu wannan gado, wannan ya mutu ya bar mu wannan. To duk ƙarshe fa, inna nahnu narithul arda wa man alaiha. Mu ne za mu gaje ƙasar baki ɗaya, duniya da duk abin da wanda ke kanta da abin da ke kanta baki ɗaya, mu za mu gaje shi. Ba dukiya ake ta rigima ba? Duk kowa zai mutu a bar dukiyar gata nan, ba mai ɗiba. Kowa ya mutu duniya ba kowa. Zinaran da azurfan na nan, ba mai ɗiba. Dollars ɗin tana nan, naira na nan, pounds ɗin na nan, motocin na nan, gidajen na nan, jiragen na nan, motocin na nan, duk an mutu an bar su ba kowa. Eh, to ai kowa mutuwa ne, ko ba haka ba? Wanda bai mutuwa guda ɗaya ne, wahidul qahhar. To duk a gama komai, a gama duk wannan ya mutu ya duk Allah da ya ce mu ne za mu gaje kowa da kowa, kowa zai mutu ya bar abin, ya bar mana kayan mu. Baka kwasa ka da su lahira. Komai yawan dukiyarka baka kwasa rabi ka da ita, kai ko sulusi baka kwasa ka da ita lahira. Amma kuma ana kwashe dukiya a da ita lahira in ana da dabara. Akwai dabara da ake ma Allah duka kwashe dukiyarka ka kai lahira, ka je ka tadda abunka. Eh, amma sai ka yi abin da Allah ya ce. In ka kwashe ta duk kai aikin Allah da ita, to tana can, za ka je ka tadda abunka. Amma an kai ta jirgewa, can ma naka ne, can ma naka ne, can kai, can ba kai wani alhaji wani kuɗi, kai ya ma sai kaza, kai ya ma ƙara yin kaza, ya yi gama yadda aka ɗan zara ran shi kenan. In ka yi sa'a har ka lokacin mutuwarka ya zo, waɗannan abubuwan ba su ƙare sun bakka ba, ko na akwai waɗanda abin sai ya ƙare ya ba su. Abin ya ƙare ya bakka, sai ka zo kana haka ko? Eh, haka yana faruwa. Mutum in Allah ya wadata shi da dukiya, ya ta sayan abubuwa yana yi, bai aikin alheri, bai abin da ya kamata ba, sai kuma Allah ya jarraba wata ran sai abin ya ƙare, sai kuma zo yana tafin ganga. To kaga yanzu gashi komai ya ƙare, ban ci ba, ban sha ba, ban sadaka ba, ban kyauta ba, ban taimaki yan uwa ba, gashi kuma abin yanzu babu. Ya kenan? Kaga an yi biyu babu kenan. Amma in Allah ya baka, yi ta turawa, ka yi dabara da Allah ya koya maka, kai ta aikin alheri, kana tura dukiyar lahira, kana ta turawa, to da ka mutu sai ka je ka tadda abu. Amma in ka bar ta nan ba za ta bi ka ba. Ko wani ya tura to tashi ce. ‘Ya'ya da mata da magada an ka bar musu to tasu. Daga ran da ka mutu to dukiyar da ka bari ba taka bace, a hukunce ba taka bace kwata-kwata, ta zama tasu. In ma ka kusa mutuwa ka ce ko na mutu ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza, in ya wuce ka'idar da Allah ya ce, to sai an tambaye su, to kun ji mai gida kan ya mutu ya ce ai kaza, ai kaza, ya kun yadda a yi?
In suka ce a mu ba mu yadda ba tunda ya wuce ka'ida, shikenan a ce a ban musu abunsu. Kai ka nema ka tara, amma baka isa ka ce ga yadda kake so ba in dai mutuwa ta taho. To Allah ya kiyaye mu. Ya sa manzo Allah ya ce ku ta yin alheri tun kafin lokaci ya ƙure, ka riƙa cewa a bawa na kaza, a bawa na kaza, alhali an riga kayan ya riga ya zama ba naka ba, ya zama na wani. To Allah ka ƙara mana imani, ka ba mu ikon aikata alkhairi. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha, mu ke gaje ƙasa duniyar baki ɗaya da duk wanda ke kanta da abin da ke kanta. Wa ilaina yurja'un, kuma duk gare mu za a dawo. Wanda ya mai kyau ya gani, wanda ya akasin shi kuma ya gani. Allah ka sa ga mai kyau, Allah ka yi mana muwafaka. Nan za mu kwana insha Allah, sai gobe kuma mu ƙara tashi kan magana wasu gaggan bayan Allah ɗin. Su Annabi Ibrahim, in an zo kansu ai magana ta kai. Wazkuru fil kitabi Ibrahim ko? Ni za mu tashi gobe in Allah ya kai mu. To alhamdulillah, akwai tambaya? Ba tambaya ko ɗaya ko? Ba ta baka? Ba ta baka, ba rubutatta? To in akwai ya matso da sauri da sauri, lokaci.
Yana ina?
Alaikum assalam. Eh? Eh. Ban ji masu cewa na Fadima.
Sayyidina Ali ya fi kowa.
To, ai shi in za ka faɗi wata daraja ta wani bawa na Allah, to sai ka tsaya iya abin da shari'a ta faɗi. Ba kai ke ta ƙirƙira ka ce a kaza kaza ba. Irin abubuwan da mawaƙa da masu maganganu ke ta faɗi yanzu, wasu akwai gyara cikinsu. Saboda mutum wani ba karatu ya ba, ba sanin ka'ida ya ba, sai dai ta cewa kawai Fadima kaza, Fadima kaza, ke ce kaza, ke ce ba kaza ba, Aliyu kaza, kai ne kaza, kai ne ba kaza ba. Annabin ma wasu abubuwan da ake faɗi ba haka ya kamata a faɗe su ba. To jahilci ya zama shine ilimi, ya za a yi a gyara? Mutum bai san komai ba kuma ya ce sai ya yi hidima addini. Maimakon ya je ya bi malamai ya san abun tukunna, sannan ya zo ya faɗi abin da zai faɗi. Bai je ya bi malamai ya karatun ba, kuma ya ce ya zo sai ya faɗi maganganu wanda suke da alaƙa da addini. Ai kaga dole a yi ta samun shi ne. Yawwa, to ina wanda za su yi ma Sayyidina Fadima kirari ko Sayyidina Ali ko wani sahabi ko wani Ahlul Baiti, yana da kyau a yabe su, a kiraranta su, amma ka tsaya ka san me zaka ce. Ko yaban annabi, ai he ka tsaya ka koyi me zaka ce ma annabi ko? Mai 20 yana cewa zinil qawla in hawalta madha Muhammadi fa fi kulli qawlin mustahilin wa jaiz. Ka riƙa auna magana in ka zo yabon annabi sallallahu alaihi wasallama. Domin a duk akwai duk magana da zaka faɗi, akwai wadda take ta halatta a faɗi, akwai wadda take korarra ce. To kaga in baka san korarra ba, sai ka zo abin da bai kamata ka yaba ba kai ta yaba ma annabi, tunda kai baka sani ba, kai kuma kana ganin yabo ne. Saboda haka da yawa nukan ja kunnen matasa, kowa ya zo ya ce wai zai yi yabo, zai ma annabi kirari. To ka kyala wannan, ka je kai karatu tukunna, ka san me zaka ce ma annabi shine. To amma kowa ya taso sai abin ya zama kawai abin da mutum ke so kawai he yayi ba tare da ya san me zai ce ba. Ai kaga dole a yi ta yin shirme da ɓanna. Allah ya kiyaye mu. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wal jami'il mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin wa ya rabbal alamin. Imam cika da. اللهم صل على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. Amin. Wata tambaya ce da zai ce, to a yi ta mu ce, don kada mu ɓata wa. Eh. A in an ga wata yau? Eh. A to ban san ai ban san lokacin hido ya bincika kalar. Ya duba kalar.